Lokacin da na fara, na faɗa a cikin taron farko, na ce na ware biliyon 1, naira biliyon 1, in fara ganin cewa za mu yi wa wannan bayin Allah aiki, maybe za ta isa. Ai wannan aiki ba maganan biliyon 1 ake ba. Aiki ne na biliyoyi, don a ƙarshe yanzu mun fitar da cost na yin aiki. Cost ɗin nan ina ganin gwamnati ma sai ta yi da gaske. Tuntuni ni duba na da yanda ake tackling issue na daba. Ya kamata kuma a zo da wani hanya ta non-kinetic approach wanda za a zauna da mutanen nan su 'yan daba.
Wato ba tare da amfani da makami ba.
Ba tare da amfani da ƙarfi na doka ko wani abun ba. Tunda an daɗe ana amfani da ƙarfin dokan, amma har yanzu ba haƙa ba ta cimma ruwa ba, ba kuma a samu nasarar hana su ba, ƙaruwa ma suke yi. Idan da su guda 1,000 ne, yanzu sun fi 10,000 misali. So ni tunanina a zauna da su, a ji su, a kuma nema root cause me ya kawo ma suke wannan harkan daba da shaye-shaye. So sai na fito da hanya ta zama da su, a ji su, wanda na yi ma laƙabi da From Street to Straight. Abin da na yi da farko shine na nema su wato jagororin 'yan daba. Kowane 'yan daba da kake gani akwai shugabanninsu. Akwai mutum ɗaya da in ya tsawatarwa da mutum 1,000 ba za su yi komai ba saboda yara ne ƙarƙashinsa suke. Na tattara waɗannan mutanen, na zauna da su, na ji koke-kokensu, na ji su. Babban abun da na fara sani a kai shine ba ma san me suke ciki ba. Al'umma ne da an yi amfani da su misali wajen neman yaƙin neman zaɓe. Idan an ci zaɓen sai a watsar da su. Ba a neman su sai bayan wasu shekaru da ake buƙatar su. From Street to Straight, abin da na fito da shi wani hanya ne da za a taimaka ma rayuwarsu. Za a yi rehabilitating ɗinsu, a ji su, kowanne a yi identifying meye matsalansa psychologically, ina ya zama affected. Ya za a dawo masa da tunaninsa ya zama ya ɗora rayuwarsa, an ɗora ta a kan hanya mai kyau. Wannan shi muke yi yanzu. Ina da team na professors da doctors ƙwararru daga na gida Najeriya har da na waje, na gayyace su muna yi. Ba ƙaramin aiki ba ne. Mutum sun fi 30 a cikin wannan tawaga ta ma karanta ma ya za a yi da harkan daba. Ba iya yanzu a kan Kano muke. Wannan study solution mun concluding ɗin shi. Na ɗauka takaddun wannan yanda za a datse harkan daba amma ba su amnesty a Najeriya, gwamnati ta shiga.
Wato a musu afuwa kenan.
Hannu da hannu na ba ma shugaban ƙasar Najeriya. Muna da 'yan daba a kan misali yanzu a Kano za a iya samu akwai 'yan daba sun fi miliyan 2. Amma a hannu yanzu muka tantance su, mun tantance ɗan daba mutum 16,000. Masu wuƙaƙe, masu bida kai, yanzu abun ya ma wuce waɗannan, ya shiga harka ta bindiga. Kuma na yi maganan nan cewan kada a bar wannan bayin Allah su fara ɗaukan bindigogi. Wallahi in sun fara sun fi Boko Haram danja. Domin su a unguwanni suke, sun san wane ne wane, sun san gidan wane, suna kowanne gidaje. Daga wannan yanzu muna yi, muna aiki. Ba kuma iya wannan ba, ɓangaren rehabilitation akwai magani wanda nake aiki a kai a yanzu haka. Idan mun zo wannan rehabilitation za mu ba da magani. Na farko zai yi aiki a ƙwaƙwalwar mutum. Na biyu kuma mutumin duk da ke shaye-shaye muna sa ran zai bari da taimakon Allah da taimakon wannan maganin.